Shugaban ƙungiyar ECOWAS kuma shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya aika wa Majalisar Dattawa jerin matakan da zai ɗauka a kan Jamhuriyar Nijar a sakamakon bijirewa umarnin ECOWAS da Jamhuriyar Nijar ɗin ta yi. Shugaban ƙasar na Najeriya kuma shugaban ECOWAS ɗin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya aika wa Majalisar Dattawa jerin wasu matakai masu tsauri da ƙungiyar ECOWAS ɗin za ta ɗauka a kan Nijar. A rahotonmu na gaba kuma za ku ji yadda ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya faɗa wa Tinubu da ECOWAS irin matakin da ya kamata su ɗauka a kan Nijar, tare da ba da wasu shawarwari masu muhimmanci ga ƙungiyar ECOWAS ɗin. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran guda biyu da muke ɗauke da su. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce wacce take kawo sahihun labarai daga kowane sassa na faɗin duniya. Ka daure ka danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Kamar dai yadda kowa ya sani, har yanzu ana ta kai ruwa rana tsakanin ECOWAS da kuma sojojin Jamhuriyar Nijar wanda suka yi juyin mulki suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Shugaban ƙasar Najeriya kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS Bola Ahmed Tinubu ya sanar da Majalisar Tarayya shirin ƙungiyar ECOWAS na ɗaukar matakai kan Jamhuriyar Nijar. A wata wasiƙa da shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya karanta, Tinubu ya jero matakan da za su ɗauka. Wannan na zuwa ne bayan ƙoƙarin tattaunawar neman maslaha da sojojin da suka kifar da gwamnatin Bazoum ta ci tura. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike da saƙo ga Majalisar Dattawa yana mai sanar da shirin ƙungiyar ƙasashen Yammacin Afirka ECOWAS na ɗaukar matakai kan Jamhuriyar Nijar. Shugaban ya sanar da Majalisar Dokokin ƙasar cewa ECOWAS na shirin ɗaukar matakin soji da sauran takunkumi kan masu juyin mulki a Jamhuriyar Nijar. Jaridar Daily Trust ta ce ya bayyana haka ne a wata wasiƙa da ya tura zuwa majalisar, kuma shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio ya karanta a zaman yau Juma'a. A wasiƙar dai an ji shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na cewa bayan abubuwa marasa daɗi da suka auku a Nijar, waɗanda ta kai ga hamɓarar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, ECOWAS ta yi tir da lamarin. Ya ƙara da cewa ECOWAS ƙarƙashin jagorancinsa ta cimma matsayar tabbatar da dawo da zaɓaɓɓiyar gwamnatin dimokuraɗiyya a Nijar a taron da ta gudanar, Daily Post ta kawo rahoton. Ga jerin matakan da ECOWAS za ta ɗauka kan gwamnatin mulkin soja a Nijar. Da yake jero matakan da ECOWAS ta amince za ta ɗauka kan gwamnatin sojojin Nijar a wasiƙar da aka aike wa sanatoci, Shugaba Bola Tinubu ya ce, ECOWAS ta amince da ɗaukar matakai da suka ƙunshi rufewa da lura da dukkan iyakokin ƙasa da Jamhuriyar Nijar, da sake farfaɗo da aikin haƙo kan iyakokin, katse wutar lantarki ga Nijar, tattara tallafin ƙasashen duniya don aiwatar da shirin ECOWAS, hana zirga-zirgar jiragen sama na kasuwanci da na musamman zuwa ciki ko fitowa a Jamhuriyar Nijar, dakatar da shigar da abinci Nijar daga jihar Legas da kuma tashar jiragen ruwa. Wayar da kan 'yan Najeriya kan muhimmancin waɗannan matakan, ɗaukar matakin soji kan masu juyin mulkin Nijar idan suka ƙi ba da haɗin kai. Waɗannan dai su ne jerin matakan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙungiyar ECOWAS ya aika wa Majalisar Dattawa a yau Juma'a, kuma shugaban majalisar Sanata Godswill Akpabio ya karanta a majalisar kowa ya ji. Hakan dai ya faru ne sakamakon shugaban ƙasar da ƙungiyar ECOWAS sun tura wakilai daga Najeriya domin a yi zaman sulhu. Amma kuma abin ya ci tura tsakanin sojojin Nijar ɗin, inda suka nuna hakan ba mai yiwuwa ba ne ba. Aka tashi a zaman dai baran-baran, ma'ana ba a samu matsaya ba. Wannan dalili shi ya sa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar ECOWAS ya aika wannan wasiƙa ga Majalisar Dattawan na irin matakan da suke son ɗauka a kan Nijar ɗin, duba da irin turjiyar da take kawo musu da kuma ƙin ba da haɗin kai akan abubuwan da ake buƙata. A wani labari kuma, ƙasar Faransa ta kammala kwashe mutanenta daga cikin jamhuriyar ta Nijar. Haka zalika, za kuma ku ji cewa sabuwar ministan da shugaba Tinubu ya zaɓa daga Kano, Maryam Shetty, an cire ta daga jerin ministocin a yau, an maye gurbinta da wata wacce ita ma dai 'yar jihar Kano ce, Mariya Bunkure, ita ce ta maye gurbin Shetty. Hakan ya faru ne sakamakon suka da kuma maganganu da aka yi wa shugaban ƙasar akan rashin dacewar wacce aka naɗa ɗin, wato Maryam Shetty. Waɗannan dalilai suka sa shugaban ƙasar ya canja ta, aka kuma maye gurbinta da Mariya Bunkure, wacce tsohuwar kwamishina ce a lokacin mulkin Ganduje. Ƙarshen wannan rahoton kenan, sai ku gyara zama domin jin rahoto na gaba, a inda za ku ji yadda ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar Ya ba wa Tinubu da ƙungiyar ECOWAS shawara a kan abin da ya kamata su yi wa sojojin Nijar, tare da yin maganganu masu ma'ana masu kuma muhimmanci. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, ya bayyana ra'ayinsa kan abin da ke faruwa a Nijar. A wani jawabi da ya fitar ranar Alhamis 3 ga watan Agusta, ya nuna rashin goyon bayansa kan amfani da ƙarfin soji. Atiku ya ce amfani da ƙarfin soji zai rura wutar rikicin, inda ya shawarci ECOWAS da bin matakai na diflomasiyya. Ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya bayyana ra'ayinsa dangane da juyin mulkin da aka yi a jamhuriyar Nijar. Ya ce baya goyon bayan ɗaukan mataki na soji da ECOWAS ke shirin yi wajen warware rikicin na jamhuriyar Nijar. Ya bayyana hakan ne a shafinsa na Facebook da yammacin ranar Alhamis 3 ga watan Agusta. Atiku ya jinjina wa ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS bisa ƙoƙarin da take na ganin an dawo dimokuraɗiyya a ƙasar ta Nijar. Atiku ya kuma shawarci ECOWAS da kar ta yi amfani da ƙarfin soji kan waɗanda suka yi juyin mulkin, domin kuwa yin hakan na iya zafafa lamarin. Ya ce rikicin da ke faruwa a Nijar abu ne da ke buƙatar matakai na diflomasiyya ba na nuna ƙarfi ba. Wannan ita ce shawarar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya ba wa Tinubu da ƙungiyar ECOWAS a kan ƙoƙarin da suke yi na sa ƙarfin tuwo su ƙwato mulkin da aka ƙwace wa Bazoum, ma'ana a dawo da dimokuraɗiyya. Atiku Abubakar ɗin a nasa ra'ayin yana ganin cewa yin amfani da ƙarfin soji ba mafita ba ne ba a wannan lamarin, inda ya ba da shawarar cewa ya kamata a bi abin a sannu ta hanyar diflomasiyya, amma ba ta nuna ƙarfi ba wajen ƙwato mulkin, domin kuwa ya tabbatar da cewa nuna ƙarfin a wajen ƙwato mulkin zai iya haddasa wani abu kuma wanda zai iya haddasa wutar rikici da lamarin zai zo ya ƙazanta kuma. A dalilin haka ne ya sa ɗan takarar shugaban ƙasar ya ba da wannan shawara tare kuma da yin kira ga ƙungiyar ECOWAS ɗin da shugaba Tinubu a kan su bi abin a sannu, kar su yi gaggawa, kar kuma su yi amfani da ƙarfin soji domin dawo da mulkin na Nijar. Yin hakan zai iya haifar da wutar rikici wadda kuma ba a san lokacin mutuwarta ba. Wannan dai shine ra'ayin ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, inda ya bayyana wannan ra'ayin nasa a shafinsa na Facebook ranar 3 ga watan Agusta shekarar 2023. Atiku Abubakar dai ɗaya ne daga cikin mutane masu faɗa aji a cikin Najeriya kuma babban ɗan siyasa wanda ya riƙe muƙamin mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya lokacin Olusegun Obasanjo. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wacce take kawo sahihun labarai daga kowane sassa na faɗin duniya. Ka daure ka danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.